محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi na mako-mako inda muka saba haɗuwa domin karatun littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, wallafa Yahya ibn Sharaf An-Nawawi Ash-Shafi'i rahimahullah. Yau shine dawowar mu hutu na azumi da sallah da muka tafi. Yau muna 25 ga watan Shawwal, hijiran babban jakadan Allah Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alai da garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, kuma shine maraice na 13 ga watan huɗu miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam 2026. Bayan ya kamata mu dawo karatun nan ba tun sadda ya kamata na shirya dawowa, amma abubuwa suka ta gittawa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Amma dai yau daga zaman nan yadda Allah mun dawo karatu, kuma za a ci gaba da yi babu fasawa. Za mu tashi babi na 241. Masu littafin nan uku ɗari uku shahi na 389. Babun fadalu hilaqi dhikr wan nudubi ila mulazimatiha wan nahyi an mufaraqatiha li ghairi uzr. Babi mai magana game da falala ta majalisai na ilimi na karatu, majalisai na ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, da ladabtar da ma'abuta wa'annan majalisai na su lizimci majalisansu na karatu da su da waninsu, da hani game da barin irin wa'annan wurare in ba da uzuri ba, wurin da ake mudarasar karatu ana karanta littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce: wasbir nafsaka, ka hankurantar da rayuwarka, ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, tare da waɗanda suke ƙoƙarin roƙon ubangijinsu, suka ambaton ubangijinsu safe da maraice, yuriduna wajha, suna neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'du aynaka anhum, kakka kauda huskarka da gare su ka ce za ka je bin wani abu na rayuwar duniya ka bar su. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an, daga Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sahar Dusi, hadisi na 1447. Qala sayyidina Abu Hurairah ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, as-sadiq al-amin sallallahu alaihi wasallama ya ce: inna lillahi ta'ala mala'ika, Allah yana da wasu runduna ta mala'iku, ya na fi suna yawo a hanyoyin duniya. Su aikin su lokacin da sahiya ta waye za a ba su umarnin saukowa cikin duniya, za su zazzagaya a cikin hanyoyin duniya. Me suke yi? Yaltamisuna ahla dhikr, suna neman masu ambaton Allah, masu karatu a majalisar zikir. Fa idza wajadu qauman yazkuruna Allah azza wa jalla, idan suka tarar da wasu mutane suna ambaton Allah, ana mudarasan littafin Allah mai girma da buwaya, tanadau, sai su kira 'yan uwansu waɗanda ba su iso wurin ba, sai su ce musu: halummu ila hajatikum, ku zo zuwa ga buƙatar da ita aka izo ku yi duniya. Ga masu yin wannan aikin da aka ce ku zo ku ɗoka ku ainihin ba da rahoto game da shi. Idan suka kira 'yan uwansu suka ce su zo, fayahfunahum, sai mala'iku su rufe waɗannan waɗanda suke majalisin karatu, bi ajnihatihim, da hikahikansu, ila sama'i duniya, har zuwa inda saman duniya take. Bayan sun gama aikin su suka koma, fa yas'aluhum rabbuhum, sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lam, alhali shine mafi sani na inda suka fito da abin da suka gani. Sai ya ce: ma yaqulu ibadi, bayina da kuka isko menene suke ambatawa? Qala, manzo Allah ya ce, ya sai mala'iku su ce: ai Allah, bayinka da muka zo ga abin da suke cewa, yusabbihunaka, suna tasbihi.
Wa yukabbirunaka, suna kabbara. Wa yahmadunaka, suna gode maka. Wa yumajjidunaka, suna girmama ka. Fa yaqulu, sai Allah ya ce mala'iku, hal ra'auni? Da suke tsarkake ni, suna girmama ni, suna gode mini, shin sun ko taɓa gani na? Fa yaqulun, sai mala'iku su ce, la wallahi ma ra'auk, muna rantsuwa da girman zatinka da buwayarka, ba su taɓa ganin ka ba. Fa yaqul, sai Allah ya ce, kaifa law ra'auni? To ya yanayin su ya kasancewa da a ce sun gane ni, sun ƙara sona, sun ƙara ganin falalar da ni musu da girmana da darajata? Qala, sai mala'iku su ce, ya su ce, law ra'auk, da sun gane ka ya Allah, kanu ashadda laka ibada, da sun fi komi tsananin bauta a gare ka. Wa ashadda laka tamjida, da sun fi komi tsananin girmamawa a gare ka. Wa aksara laka tasbiha, da sun fi komi yin tasbihi a gare ka. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, maza yas'alun? Da suke tasbihi, suna tahmidi, suna takabiri, menene suke roƙo? Mi ab buƙatar su? Qala, sai mala'iku su ce, ya qulun, ga abinda muka ji suna cewa suna roƙo, yas'alunaka aljanna, suna roƙonka aljanna. Qala, sai Allah ya ce, ya qul, wa hal ra'auha? Shin sun ga aljanna ne da suke roƙon aljanna? Sun ko san abin da a cikin ta? Qala, sai mala'iku su ce, ya qulu, su ce, la wallah, muna rantsuwa da Allah ba su ga aljanna ba, ya rabbi, ya ubangiji, ma ra'auha, ba su gane ta ba. Kawai abin da yasa suka yarda da ita shine ka ambata musu a littafin ka, manzonka ya ambata musu, da haka suna cikin allazina yu'minuna bil ghaibi, wayanda suka yi imani da gaibu. Qala, yace, ya sai su ce, kaifa law ra'auha? Sai Allah ya ce, yaya da a ce sun ga aljanna, sun ga ni'imar da a cikin ta, sun ga a cikin ta ma la aynu ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qad. Qala yaqulun, yace sai su ce, law annahum ra'awha kanu ashadda min alaiha hirsa, da a ce sun gane ta, da sai sun fi kowa kwaɗayin su samu ni'imar aljanna. Wa ashadda laha talaba, da sai sun yi kowa ƙoƙari wajen biɗatta da samunta, saboda sun san abin da suka biɗa. Wa zama fiha ragaba, da sai sun yi kowa kwaɗayin aljanna. Allah ka samu aljanna. Qala, sai Allah ya ce mala'iku, ita wannan sun samu. Fa bima yata'awwazu? To me suke neman tsari game da shi? Qala, mala'iku sai su ce, yata'awwazuna minan nar, suna neman tsarin ka daga wuta. Qala, sai Allah ya ce, fa yaqulu, wa hal ra'awha? Halan sun ga wuta, sun san bala'in da a cikin wuta da suka neman tsari na daga wuta? Qala, sai mala'iku su ce, yaqulun, su ce, la wallah, muna rantsuwa da Allah, a'a, ma ra'awha, ba su ga wuta ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, fa kaifa law ra'awha? Ya yanayi zai kasancewa da a ce sun ga wuta din, sun ga bala'in da a ciki, sun ga yadda take swale fata? Kullama nadijat juludun baddalna min ha juludan ghayraha liyazuqul azab. Duk lokacin da fata ta daɗe ta nanake, sai Allah ya sake sanya wata fata don ɗan wuta ya ɗanɗane azaba. Allah ka tsare mu. Qala, yace, ya qulu, sai su ce, law ra'aha kanu ashadda minha firara, da sun ga wuta, sun ga bala'inta, yadda sashen take yi masashi azaba, yadda take hushi, yadda take zaɓarɓaɓa, da sai sun fi kowa gudunta. Wa ashaddu laha mahafa, da sai sun fi kowa tsoron wuta. Qala fa yaqulu, sai Allah ya ce, fa ushidukum, ina shaidar da ku mala'iku, anni qad ghafartu lahum, wa innan bayi na gafarta musu. Qala, yace, yaqulu malaku min al mala'ika, sai wani mala'iki daga cikin mala'ikun ne yace, fihim fulan, cikin su da suke karatu suke zikiri a wurin nan, yanzu an ce an gafarta musu, akwai wani fulanun laysa minhum, baya cikin su, shi ba mai zikirin bane, shi ba mai sauraron karatun bane, wani dalili ya kawo shi ya zauna wurin. Inna ma ja'a li hajati, ya zo ne don wata buƙata ta shi, kila wani yake so ya gani, wanda ya zo majalisar zikir yana so in ya kare su yi magana, shi abin da ya kawo shi, ba don sauraron karatun ba. Kala, sai Allah ya ce, hum julasa, su wasu mazauna ne wa'anda la yashqa bihim jalisuhum, wanda ya zauna tare da su baya tabewa.
Wasu mazauna ne waɗanda saboda albarkarsu, to duk wanda ya raɓe su yana samun albarka. Da haka ka zauna da mutanen ƙwarai a cikin kowane al'amari. Zama da mutumin ƙwarai yana sa a samu falala, zama da mugun mutum yana sa a samu azaba. An sha faɗa muna, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Ka ko karkata zuwa ga waɗanda suka zalunci kansu, sai wuta ta shahe ku. In ka zauna da mutumin kirki, sai kirki ya shahe ka. In ka zauna da mutumin banza, sai a lalata ta da ɗabi'u ne su shahe ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu misalin jalisus salih da jalisus su, mutum abokin zama na ƙwarai da abokin zama mugu. Wanda ya zauna da abokin zama na ƙwarai kamar mutumin da yake zaune tare da mai sai da turare ne, ko dai ya shafa maka, ko ka saye, ko ka ji ƙamshi, cikin su babu cutar suwa. Wanda yake zaune da mutumin banza kamar wanda an zaune da maƙeri ne, mazuga a maƙera, ko dai ya cika ka da ƙauri, ko ya ƙore maka tuwayi, ko kuma ka ji mugun wari a hancinka, zahi ya dame ka ƙwarai da gaske. Da haka annabi ya buga wannan misali na mutumin ƙwarai da mutumin banza. Malamai suka ce ba wai maƙwabtaka a duniya ba, ba wai zamantakewa a duniya ba, har a cikin kabari ana cutuwa da mugun amini. Mun gani a ƙur'ani, har a cikin aljanna ana amfanuwa da abokin ƙwarai da aka zauna da shi a duniya. A ceto da Allah subhanahu wataala yake yi a gaɓoɓi daban-daban, Allah subhanahu wataala zai ceto, mala'iku za su yi ceto, annabawa za su yi ceto, a ƙur'ani zai ceto, mala'iku ma za a ba su ceto, salihan bayi za su ceto, kai har za ta kai inda ɗa zai ceci mahaifinsa, musamman ɗiyan da suka mutu kamin balaga. Ɗa ko ɗiya mahardaciya alƙur'ani za su ceci mahaifansu. To har za a kai inda aboki zai ceci abokinsa, aboki na kirki zai ceci abokinsa. Shi ne wanda bai da aboki na kirki zai ce wa malana min shafi'in wala sadiqin hamim. Mu kan ba mu da mai ceton mu, ba mu da wani aboki majibinci wanda zai sa baki a fitar da mu daga cikin wuta. Allah ka tsare mu da wuta. Muttafaqun alaihi, wannan Bukhari da Muslim. Wa fi riwayatin li Muslim an Abi Huraira, daga riwayar Muslim a riwayar Imam Abu Huraira, an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi mala'ika, Allah yana da mala'iku, sayyara, wa'inda suke kai da komo, matafiya a cikin doron ƙasa, fudala ko masu daraja, yattabi'una majalisar zikir, suna yawo suna neman majalisai na karatu, majalisai na ambaton Allah. Fa idza wajadu majlisan fihi zikr, idan suka biyo da wani abu, wani majalisi wanda a cikinsa ana ambaton Allah, ana salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana karanta hadisan manzon Allah, ana cewa sallallahu alaihi wasallam, ana karanta ayoyin Alqur'ani, ana ambaton Allah subhanahu wataala, qa'adu ma'ahum, sai su zauna tare da masu wannan aiki, masu yin wannan karatun. Wa yafa ba'dhum ba'dan bi ajnihatihim, sai sashin su su haɗu da sashi, sai su lulluɓe masu wannan karatun, masu ambaton Allah, da hikahikansu, hatta yamla'u ma bainahum wa bainas sama'i dunya, har su cika abin da tsakanin inda suka zauna zuwa saman duniya. Fa idza tafarraqu, idan suka ƙare, wa inda suka ƙare karatunsu, suka ƙare askar ɗinsu, sai mala'ikun su rarrabu akan hanyoyin da Allah subhanahu wataala ya sauko su sauko a duniya. Da sun ƙare wannan, araju wa sa'idu ila sama, sai su koma su hau zuwa sama. Fa yas'aluhum Allah azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwaya ya tambaye su, wa huwa a'lamu min aina ji'tum, yana tare da shi ke da sani, sai ya tambaye su, min aina ji'tum, da ina kuke? Fa yaqulun, sai su ce, ji'ina min indi ibadin laka fil ard, mun fito daga wajen bayi naka a doron ƙasa da muka je wajen su, yusabbihunak, suna tasbihi gare ka, suna cewa subhanallah, wa yukabbirunak, suna kabbara gare ka, suna girmama ka, suna cewa Allahu akbar, wa yuhallilunak, suna girmama ka da cewa la ilaha illallah, suna hailala, wa yahmadunak, suna godiya gare ka da cewa alhamdulillah, wa yas'alunak, suna kuma roƙonka. Ƙara sai ya ce, wa ma za yas'aluni, mi suka roƙona? Tare da ya sani, yanzu yana son yan rahoto su kawo rahoto. Ƙalu, sai su ce, yas'alunaka janna ko jannatak, suna roƙonka aljannaka. Ƙahala, sai Allah ya ce, wa hal ra'au jannati, sun ko ga aljanna ta da suke roƙona ita? Qalu la, sai mala'iku su ce a'a.
Ay rabbi, ya Ubangiji. Qala, sai Allah ya ce, fa kaifa law ra'aw jannati? To a ke da yanayin su zai kasancewa da a ce sun ga aljanna ta, ashe da abin da za su aikata yafi wanda suka aikata. Qalu, sai mala'ikun su ce, wa yastajirunaka, suna neman tsarin ka. Qala, wa mimma yastajiruni, menene suke neman kariya ta, tsari na daga gare shi? Qalu, min narika ya rab, daga wutarka ya Allah. Qala, sai Allah ya ce, wa hal ra'aw nari, sun ko ga wuta ta? Qalu la, sai mala'iku su ce a'a. Qala, sai ya ce, fa kaifa law ra'aw nari, to yaya ne da a ce sun ga wutar da duk tanada wadda uiddat lil kafirin, tanadadda ce ga kafirai? Qalu, sai su ce, wa yastaghfirunak, suna ma neman gafararka. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, qad ghafartu lahum, na gafarta musu. Allah ka gafarta muna. Wa a'taituhum ma sa'alu, na ba su abin da suka roƙa. Wa ajjartuhum mimma stajaru, na ba su kariya daga abin da suka nemi kariya ta yi, ita ce wuta. Allah ka tsare mu da wuta. Qala, sai ce, fa yaqulun, sai mala'iku su ce, rabb, ya Ubangiji, yanzu ka ba da damar cewa ka gafarta musu. Fihim fulan, cikin su akwai wani da ya to zauna, abdun habba'un, bawa ne mai yawan kuskure, mai yawan zunubai. Inna ma marra, ya gitto ne kawai sai ya ji karatun yayi mai daɗi, fajalasa ma'ahum, sai ya zauna tare da su, ba da niyyar zama wajen karatu ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, walahu gafartu, har da shi na gafarta mishi. Hum qaumun, su wasu mutane ne waɗanda la yashqa bihim jalisuhum, wanda ya zauna tare da su baya tabewa. Da kai kenan mu bar wasa da irin waɗannan majalisai. Awa guda da za a yi karatu ana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana yi ma annabi salati, ana ambaton Allah subhanahu wataala, ana karantun ayoyin Allah subhanahu wataala. To kada ka gaza tsayawa a cikin waɗannan lokutan, ka ji abin da zai amfanuwarka na alkhairin duniya da lahira. Banda jin abin da zai gyara ma rayuwarka a duniya da lahira, akwai romon da aka samu shine idan Allah ya saukar da gafara ta za ta shahe ka, saboda waɗanda suka zauna su Allah ya musu gafara, kuma wanda ya zauna tare da su ba zai taɓewa ba, zai ci albarkacin su. Wa anhu, daga Imam Muslim an-Naisaburi, wa na Abi Sa'id, daga Abu Hurairah, wa na Abi Sa'id al-Khudri, da kuma Sinan ibn Malik al-Khudri radiyallahu anhu ma, Allah shi kara yadda da su. Qala, su biyu sun ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, as-sadiq al-amin sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yaqudu qaumun, mutane ba za su zauna ba a wani wurin zama, yazkuruna Allah, suna ambaton Allah, illa haffatuhumul mala'ika, face mala'iku sun rufe su, sun lulluɓe su, wa gashiyatuhumur rahma, rahama ta sauko gare su, ta rufe su ta ko'ina, wa nazalat alaihim sakina, nutsuwa ta samu a gare su. Babu wani majalisi da ake karatun Qur'ani ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam face ka samu wa'annan sifofi a wannan majalisi. In har baka ga mala'iku ba, in ba ga rahama ba, wanda wa'annan duk Allah ka bashe su, mala'iku ba lalle Allah ya baka damar ganin su ba. Ta yi ma ya zo cikin siffar 'yan adam ya zauna tare da kai, har ya tambaye ka shahi na nawa ake, ina ake, baka san cewa mala'ika ne ba, kuna zaune tare da shi. To za ka ji ita ne natsuwar tana nan. Ka ji mutum guda na magana, kowa ya yi shi, ka san natsuwa ce da Allah ka sauka suwa, ko ba haka ba? Babu wani wuri da aka samu haka in ba majalisar zikir ba. Hatta sallar Juma'a, hatta huɗu ba, da ba don an sa ka'idar cewa duk wanda ya yi magana ba faqad laga wa man laga fala jumu'ata lahu, da an yi surutu wajen huɗu ba. Ita kuma tana cikin girman da Allah ya ba sallar Juma'a, wanda kowa dole ya yi shu. Ka'ida da kai surutu ana Juma'a, to Juma'a ka ta lalace. To amma majalisar zikir babu wani sharaɗi da aka ce in kai surutu, karatun da kai ba za a gane ba, kaza kaza ba za ka yi ba, sannan ba za a baka lada. A'a, saboda wannan natsuwar da ake samu, suka ji kowa ya yi shi, kowa ya natsu. To shine ya ce wa nazalat alaihi musakina, natsuwa ta sauka gare su, kaga an natsu. Wa zakarahumullahu fi man inda, wata falala mai girma kuma Allah ya ambaci waɗanda ke majalisin a cikin halifaɗi ƙarƙashin walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima, da Allah yake faɗi game da munafikai, wadda ta shafi kowa a umumin ayat.
Da ce da suka kasance sun zalunci kansu sun zo ka wajenka, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tuban ma Allah, annabi ya nemo musu gafara, shi ma za su samu Allah mai gafara mai rama. Kai yanzu annabi na raye, kana da kuɗin zuwa Madina, sai ka gaza zuwa. Eh, ai kore za ka kashe sai dai ka isa ka bi layi shekara guda kana bukin, in ka kai a yi ma istighfari, shi kenan. Wannan hadisin Muslim ne. Wani Abi Waqid Haris ibn Auf radiyallahu ta'ala an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama, bainama huwa jalisun fil masjid, tsakanin annabi yana zaune a masallaci, wan nasu ma'a, mutane suna tare da shi, iz aqbala salasatu nafar, sai su mutane uku suka fuskanci majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa aqbala isnani ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa zahaba wahid. Biyu suka tsaya wajen annabi, suka fuskanto annabi, suka saurari karatun da ya kai, ɗaya kawai ya tashi ya tafi abi ne. Fa waqafa ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, suka tsaya inda annabi sallallahu alaihi wasallama, ga kasansu su uku din. Fa amma ahaduhuma, ɗayansu, fara'a furjatan fi halqa, sai ya ga wani ɗan wuri da yana iya ɗan matsawa ya shiga a cikin halka da aka yi ta karatu ana sauraron annabi. Fajalasa fiha, sai samu wuri ya zauna ya ci gaba da sauraron daras. Wa amma al'ahar, ɗayan, fajalasa halfahum, sai zauna can baya, bai kutso cikin mutane ba, ya samu wuri ya zauna, bai dami kowa, bai ce kowa ya gurgusa mishi ba. Wa amma salisu, ɗayan, fa adbara zahiban, sai juya yana mai tahiya ci. Falamma faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da annabi ya kammala darasin da ya basuwa, qala, sai ce: ala uhbirukum an nafari salasa, in ba ku labari game da ayarin mutane uku ɗin nan da suka zo, biyu suka zauna, guda ya koma? Sai annabi ce: amma ahaduhum, ɗayansu, fa'awa ila Allah, ya taho zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ne. Fa'awahu Allah, sai Allah ya jibinci lamari ne har yayi mai hanya ya samu wuri ya zauna. Ɗayan kuma, wa ammal ahar, ɗayan kuma wanda ya ƙi shigowa ya samu bayan ya ɗan ji kunya bai shigo cikin mutane ba, fastahaya, ya ji kunya, fastahaya Allahu minhu, shi ma Allah ya ji kunya ci. Kaga duk wa'annan suna akan babin falala. Wa ammal ahar, ɗayan da ya tafiya tai, fa arada, ya kauda huska, fa arada Allahu anhu, shi ma Allah ya kauda huska gare shi. Allah ka tsare mu da kauda huskarka. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim. Wannan hadisi me ya karantar da mu? Yana karantar da mu falalan majalisul zikir, majalisul ilm. Duk inda akwai majalisin ilimi, ka daure ka tsaya, musamman in ilimin ba ilimin shaci faɗi ba ne, ilimi ne na ni Allah ya ce, mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, abin da zai karar da rayuwarka gaba, abin da zai sa duniyarka da lahirarka ta gyaru, abin da zai sa abin da ka taho wanda shine asali bautar Allah subhanahu wataala ka gane shi. To ka daure ka tsaya, ya fi zama wani wuri wanda ba shi ba. Wani Abi Sa'id al-Khudri Sinan ibn Malik qala ce haraja Muawiya radiyallahu ta'ala fi halqa. Muawiya ibn Abi Sufyan ya fito ga wata halka ta masu wanda suke zaune suna ambaton Allah fil masjid, a masallaci. Fa qala, sai ce: ma ajlasakum, me ya zaunar da ku anan? Qalu, sai suka ce masa: jalasna naskurullah, mun zauna ne muna ambaton Allah subhanahu wataala. Qala, sai Muawiya ya ce: Allah ma ajlasakum illa za, ina gama ku da Allah, ba abin da ya zaunar da ku sai ambaton Allah wurin nan. Qalu, sai suka ce: ma ajlasna illa za, babu abin da ya zaunar da mu face ambaton Allah subhanahu wataala. Qala, sai Muawiya ya ce: amma inni lam astahlifukum tuhmatan lakum, ban rantsar da ku nisa ku rantsuwa ba ina tuhumar imanin ku ko ina tuhumar aikin ku. Wa ma kana ahadun bi manzilati min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqalla anhu hadisan minni, ba wani wanda matsayinsa ya kai irin matsayina a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yake da ƙarancin hadisai kamar ni. Tambayar nan da ni muku ta yi daidai da wani abu da ya faru lokacin annabi, aka karantar da mu wani ilimi, shi yasa nake so in karantar da ku, ni ma ya zama na faɗa muku hadisan manzo, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haraja ala halqatin, annabi ya fito ga wata halka da suke zaune a masallaci, min ashabi, cikin sahabbansa. Faqala, sai ce: ma ajlasakum, mun zaunar da ku? Qalu jalasna naskurullah, suka ce mun zauna muna ambaton Allah, wa nahmaduhu, muna godiya gare shi, ala ma hadana lil islam, akan abin da yayi na shiryar da mu zuwa musulunci.
Wa manna bihi alaina, kuma ya falalan musulunci akan mu. Qala, sai annabi ya ce musu: Allah ma ajlasakum illa dhak? Ina hada ku da Allah, babu abin da ya zaunar da ku sai wannan? Qalu wallahi ma ajlasna illa dhak. Suka ce wallahi babu abin da ya zaunar da mu illa ambaton Allah da tuna Allah da girmama shi. Qala, sai annabi ya ce: amma inni lam astahlifakum tuhmatan lakum, ban zaunar da ku ba ne rantsar da ku dan ina tuhumar ku, walakin nahu, sai dai ina cikin gida, atani Jibril, Jibril ya zo, fa akhbarani, ya bani labari, anna Allah yubahi bikumul mala'ika, ga Allah ce yana gwada mu mala'iku ku, yana alfahari da ku, yana cewa ga can kuna ambato ne. Aka ce in to in sanar da ku. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan babi da Imamu Nawawi ya kawo mana yana karantar da mu girma da matsayi na majalisar zikir. Yana gwada muna cewa kar mu kauce ma irin wa'annan majalisai. Yana karantar da mu cewa ana samun falala da rahama da yarda Allah subhanahu wataala. Yana karantar da mu cewa wa'annan su ne irin wuraren da Allah ka son ya leko ya ga bawa ne wajen. Akwai wuraren da Allah bai son ya ga bawa ne, akwai wuraren da Allah yana son ya ga bawa ne. To yana suna cikin wuraren da in kana bi da inda Allah ka son ya ga bawa ne, wa'annan suna daga cikin wurare. Sai mu kiyaye a cikin lokacin mu, lalle mu sa lokacin da muke zama inda ake ambaton Allah, inda ake ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babun azzikiru inda sabah wal masa, zikirin da ya kamata dan adam yayi lokacin da ya waye gari ko ya maraita. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce: waskur rabbaka fi nafsika, ka ambaci mahaliccinka a cikin rayuwarka, tadarru'an, cikin kankantar da kai, wahifa, da ɓoye abin da hake faɗi, wa dunal jahri min alqawl, ba tare da bayyana magana ba, bil guduwi, sahi, wal asal, da marece, wala takun min al-ghafilin, kakka zama cikin rafkanannu inda ba su ambaton Allah. Wannan aya tana karantar da mu cewa zikiri ana yi ne cikin nutsuwa, ana yi ne cikin ladabi, sannan ana yi ne da kalmomi da aka samu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a kirkirar wani abu a jingina ma Allah. Duk da aka ganin larabcin nan yayi kyawu, duk da aka ganin kalmomin da aka hada sun hada ka'ida ta nahawu, sun zama jumlatul mufida, ba a jingina su ga Allah subhanahu wataala matuƙar ba su tabbata ba daga Allah ko daga manzon wani zai kamawa ba. Allah ya bar mu kai ne wannan ilimi. Da ka babu wani wanda zai ce ma zaka mutu gobe ko zaka mutu an jima ko in ba a yi kaza ba mutuwa za ka yi, babu. To shi abin da mala'iku ka iya rubuta shine abin da ka motsa bakinka. In ka motsa, sai shi kuma Allah ya musu ilhama abin da haka yi, sai su rubuta. To zikiri Allah yana son a yi shi a cikin rayuwa tare da motsa harussa kuma cikin ƙanƙantar da kai, shine tadarru'i. Allah ya ce wa hifa, da ɓoyewa. In baka gane ba sai ce wa dunal jahru min alqawl, ba tare da bayyana magana ba, bil guduwi wal asal, da sahi da marici duka ambaci Allah. Wala takun min al-ghafilin, kakka zama cikin gafalal. Duk wanda bai ambaton Allah gafalalle ne. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub, da ambaton Allah zukata suke samun natsuwa. Qala ahlul lugha, ma abu yare na larabci suka ce al-asal jam'u asil, jam'i ne na asil, wa ma baina asr wal maghrib, shine tsakanin la'asar zuwa magriba. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce: wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, kai tasbihi da sunan Ubangijinka qabla tulu'i shams, kamin huduwar rana, wa qabla ghurubiha, kamin kuma da kuma kamin haduwarta. Shi yasa daga cikin askar da annabi akwai subhanallahi wa bihamdihi guda 100 da saye, subhanallahi wa bihamdihi guda 100 da marici. Da kaga an bi wannan aya kenan, kamin fitowar rana da kuma kamin faduwarta. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce: wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ifkar, ka ambaci sunan Ubangijinka, yi tasbih da sunan Ubangijinka safe da marici, duka dai ma'ana wahid. Ala ahli lugha, ma abuta larabci suka ce al'ashi ma baina zawal, tsakanin zawal shams wa gurubiya, da faduwarta. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce: fi buyutin, a wasu irin gidaddaji, azina Allahu an turfa, wanda Allah ya izini cewa a daga su, sune masallatayya, a yi musu manarori, wa yuskara fi hasmu, a riƙa ambaton sunan Allah a cikin wa'annan gidajen, ana kiran sallah domin a to a yi sallah. To a cikin su kuma ya zama yusabbihu lahu fiha, ana tasbihi ga Allah subhanahu wataala a cikin su, Bil guduwi wal asal, safe da maraice. Suwa ke iya wannan? Sai ce rijalun, wasu mazaje wanda la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah, kasuwanci, saye da sayarwa ba su iya shagaltar da su daga ambaton Allah. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce inna saharna aljibala ma'a, game da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, ya ce mun hore duwatsu tare da shi, yusabbihna bil ashi wal ishraq, suna yin abin nan tasbihi tare da shi a marece da lokacin fitowar rana. Annabi Dawud, saboda mutane sun ƙaurace masa, sun ƙi imani da shi, sai Allah ya tawara mai runduna har ta duwatsu. Sai zama idan ya ce subhanallah, sai duwatsu su amsa mai subhanallah. Wannan tabbatacce ne ga annabawa. Sadiqul Amin sallallahu alaihi wasallam ya ce na san wani dutse a Makka wanda tun ana cikin rigimar an ƙaryata ni a cikin garin Makka, in na biyo ta waje ne ya nemi sallama da annabta, yana ce mini assalamu alaika ya Rasulullah. Nace na san dutsen, na san inda dutsen yake. Wa ana bi Hurairah radiyallahu ta'ala an, daga Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dusi, Allah shi ƙara yadda da shi, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, as-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallama ya ce man qala, wanda duk ya ce hina yusbih, lokacin da ya waye gari, wa hina yumsi, da lokacin da ya mareta ya yini, subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah da godiya gare shi so 100. Wancan da na ambata muna, lam yati ahadun yawmal qiyamati bi afdal mimma jaa bi, ba wani wanda zai zuwa ranar alkiyama da mafi falala abin da shi zai tuwa da shi na lada, illa ahadun qala misla ma qala aw zada, sai wanda ya faɗi irin abin da ya faɗi ko wanda ya ƙara fiye da nan shi. Alal aƙalla kai so 100. Lafazin auzada ya gwada cewa kana iya wuce so 100 ɗin. Da ka faɗin subhanallahi wa bihamdihi da sai guda 100, faɗin subhanallahi wa bihamdihi da mareci guda 100 yana lullunka sikelin bawa a ranar alkiyama. Babu wanda zai tuhuwa da kayan nauyi masu nauyin lada ya kai ka sai wanda ya aikata irin abin da ka aikata. Kun ga ya kamata a ce mun daure mun koyi wa'annan, ba nauyi a gare su ba kuma ba wai a gare su ba. Ina jin babu wanda zai cewa ba zai iya subhanallahi wa bihamdihi ba so 100. Subhanallahi wa bihamdihi. Allah ya ma yatsa guda biyar, kai ta ƙidayawa. In kuma ta kawo ba ka iya amfani da yatsan kamar yadda na ambata a darasin kamin Ramadan, kai amfani da tasbih ba laifi ba ne. Na ambata muna maganganun malamai game da abin da ya shafi tasbaha. Na ambata mana maganar Bakar Abdullah Abu Zaid a cikin As-Subha, shi gaba ɗaya ya kataltala tasbaha, ya ce kayan Yahudu ne, kayan Majusawa ne, kayan Nasara ne. In ka fahimta da irin maganar su Bakar ibn Abdullah Abu Zaid, shikenan sai ka aji tasbigi. In ka fahimci fatawar su Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, to tasbaha ba ta da bambanci da wayar salular. Yadda za ka ɗauki wayar salula a kira wani ka yi magana, wannan wayar salula ta taimaka ma da yanzu ka tashi ka tai garin su a ce bai nan, to haka tasbihar za ta zama maka. Babu la yanzu in ka ɗau waya ka kira wani ka tambaye shi yana nan gida ko bai nan gida, cewa bai nan, lada nawa za ka samu? Eh? Ba harkar ladata ba, harkar mita, harkar mu'amala ta da rayuwa. In ka ɗauka kuleta ka buga cinikin da wani ya yi maka shago, lada nawa za ka samu? Haka in ka ɗau tasbaha ka yi, ita tasbaha ba ita adda ladan ba, ba riƙa ta adda lada ba, a'a, ni ka aikata da ita. Sai ka ga wani riƙe da ita ana hira yana ta ja, sai ka rasa mina na ya kai, shin tasbihin ya kai ko hirar da aka ya kai? Ba a ce fa riƙa ta Allah da ba, ba a ce sayan ta Allah da ba. Ana fahimtar wannan? Yadda zaka sayo riga ka sa, ita ma in ka so ta tana cikin kayan da zaka amfani da su. Yadda riga za ta kiyaye maka tsirecin ka a gani, ita kuma za ta taimaka maka wajen ƙidaya. Ana fahimtar wannan? Za mu ga hadisin su Maimuna da sauran mata wanda Annabi ya isko da abin ƙidaya, ya gwada musu menene ya fi daraja, menene ya fi falala, ya gwada musu mafifici. Da haka in kai aiki da maganar nan ta Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah a Majmu'ul Fatawa ya ce sai ya zama in za ka amfani da ita lokacin amfani ka yi amfani, amma banda yawo da ita. Yawo da ita zai gwada riya, ta kai mai tasbihi ne, a ka ƙara aiki da abin ka sai ka sa aljihu a gida ne. Da kai yi ni kaci a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq lam tadurruk. Da ka ce ya Allah, ina neman tsarin ka daga kalmominka gaba ɗai kammalallu na duk wani sharri da ka halitta, da wannan kunama bata cije ka ba.
Wannan addu'a ce ta kariya. Eh, addu'a ce ta kariya, a riƙe ta ƙware da gaske. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma halak. Wannan kunama ta cije shi, mai cizo, kunama ko maciji, wasu firin jihar da kunama. Ya ce da a ce da kammare ta da yininka ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma halak, da wannan kunama ba za ta cije ka ba. Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa anhu, daga wasu annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yaqulu idza asba, daga cikin abin da annabi ya karanta idan ya waye gari yana cewa: Allahumma bika asbahna, bi Allah gare ka muka waye gari, wa bika amsayna, gare ka za mu mareta, wa bika nahya, gare ka muke rayuwa, wa bika namut, gare ka muke mutuwa, wa ilayka nushur, kuma zuwa gare ka ne tara bayi yake a ranar alkiyama. Allah ka tara mu cikin alkhairi. Wa idza amsa, idan ya mareta, kala sai ce: Allahumma bika amsayna, Allah gare ka da ikon ka muka mareta, wa bika nahya, da ikon ka da buwayarka muke raye, wa bika namut, da ganin damar ka da tsarin ka muke mutuwa, wa ilayka nushur, kuma zuwa gare ka za a tara mu ranar alkiyama. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, wa qala hadisun hasan, ya ce hadisi ne mai kyau. Wa anhu, da gare sa, anna Abubakar Siddiq, sayyidina Abubakar, Allah shi kara yadda da shi, kala ya ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, murni bi kalimatin, umurce ni da wasu kalmomi, aquluhunna idza asbahtu wa idza amsayt, wa'inda zan riƙa roƙonka da su, in riƙa ambaton Allah, in riƙa roƙon Allah da su, in riƙa ambaton Allah da su idan nun waye gari ko nin maraita. Ala sai ce: qul Allahumma fatiras samawati wal ard, kace ya Allah maƙagin sammai da ƙasai, alimal gaibi wash shahada, masanin gaibu da abin da a bayyane, rabba kulli shay'in wa malaika, ubangijin kowane irin al'amari ko mamallakinsa, ashhadu an la ilaha illa ant, na shaida ba abin bauta da cancanta sai kai, kai kadai, a'udhu bika min sharri nafsi, ina neman ka tsari daga sharri rayuwata, wa sharri shaytan, da kuma sharri shaytan, sharrin shaytan, wa shirke, da kuma shirka shaytan. Qala, sai annabi ya ce masa: qul, haka faɗo innan kalmomin, idza asbahta, idan kan waye gari, wa idza amsaita, da in kai yini, wa idza ahasta madja'ak, da in kan riƙe wurin kwanciya ka za kwanta domin kai kwana. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi, Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka ruwaito wannan hadisin, wa qala hadisun hasanun sahih. Imam Abu Isa Tirmidhi ya ce wannan hadisi mai kyau ne ingantacce. Wani ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ma, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da shi, kala ya ce: kan Nabi sallallahu alaihi wasallam idza amsa, annabi ya kasance idan ya maraita, kala sai ce: amsayna wa amsal mulku lillah, mun maraita ko mulki ya maraita, yayi ni a hannun Allah. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, la ilaha illallah, ba abin bauta da cancanta sai shi kadai, wahdahu la sharika la, shi kadai yake bai da abokin tarayya, la sharika la, bai da abokin tarayya. Qala rawi, marwayacin hadisi ya ce: arahu qala fihinna, ina ganin kamar na samu mantuwa, amma ya ce a cikin su: lawul mulk, Allah shine mai mulki, wa lahul hamd, shine ya cancanci godiya, wa huwa ala kulli shay'in qadir, shike da iko akan komai. Rabbi, ya ubangiji, as'aluka khaira ma fi hadhihi al-laila, ina neman ka dukkanin alkhairin da a cikin wannan dare, wa khaira ma ba'da, da alkhairin da zai biyo bayan wannan dare, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila, ina neman ka tsari da sharrin duk abin da ke cikin wannan dare, wa sharri ma ba'daha, da sharrin da bayan wannan dare. Rabbi a'udhu bika min al-kasal, Allah ina neman ka tsari daga kasala, wa su'il kibar, da mugun tsuha. In mutum ya mugun tsuha to akwai matsala. Wa rabbi, ya ubangiji, a'udhu bika min azabin finnar, ina neman ka tsarin azabar wuta, wa azabin fi qabr, da azaba a cikin kabari. Wa idza asbaha qala zalika aidan, idan ya waye gari zai faɗi haka, ya ce: asbahana wa asbaha al-mulku lillah, maimakon amsayna wa amsal mulku lillah. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wa Allah ibn Hubayb, daga Abdullah ibn Hubayb, bi dammil ha'il mu'jama, da yi maha'un damma, radiyallahu anhu, Allah shaddada shi, kala ya ce: qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mini: iqra, in za ka kwantawa karanta qul huwallahu ahad wa mu'azzatayn, qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, hina tumsi wa hina tusbih, lokacin da kan maraita da lokacin da kan waye gari, ka karanta wannan salasa marrat, So uku, so uku kowannensu. Malamai suka ce ka iya karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, ka sai karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, ma'ana kammale din su. Ka sai karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Kaga a cikin kowane shudi ka karanta kowace. Ka iya kuma karanta qul huwallahu ahad haka kammala ta ɗai, ka sake ta biyu, ka sake ta uku. Qul a'udhu bi rabbil falaq, ka sake ta ɗai, kai ta ɗai, kai ta biyu, kai ta uku. Bi rabbin nas, kai ta ɗai, kai ta biyu, kai ta uku. Duka tsarin ya taho. Sai annabi ya ce masa yayi wannan. In ya karanta a wa'annan da ya ambata mishi so uku, ya ce takfika min kulli shay'in, wa'annan sun isan ma ga komai, komai sun isan maka game da shi, komi hararu komi. Annabi ya ce komi. Muna da magani, amma dai muna wasa da maganuka. An samu da komai, ma farratna fi kitabi min shay, amma muna wasa da maganin. Ba mu zuwa mu yi karatu, ba mu sai mu bar zaurukan da a cikin shiyoyin mu ki zuwa. Sannan ana irin wa'annan karatun wanda dan jehawa akai, sai ka ga baka da lokacin da zaka saurarawa. Alhali wata 'yan matsala taka da ka damun ka ta zama maka azaba tana nan cikin karatun da za a yi cikin ɗan minti kaza, sai ka ji matsalar ka ta walwale. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, wa Tirmidhi, da Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahih, ya ce hadisi ne mai kyau. Hadisin mu na ƙarshe, hadisin Sayyidina Usman ibn Affan. Bala ya ce wa an Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala an, daga Usman ibn Affan, Allah shi ƙara yadda da shi, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min abdin yaqul, babu wani bawa da zai cewa fi sabahi kulli yawmin wa masa, a sahiyar kowane yini da marecin kowane yini, kowane dare, kulla laila, kowane dare, ka ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim salasa marrat. Bismillah, da suna Allah, alladhi la yadurru ma ismihi, wanda babu wata cuta tare da sunansa na wani abu, shay'un tsare gaba, abin da aka rasa Allah ya lillinka shi, Allah ya ƙara tsarewa, Allah ya ƙara kawo kariya, Allah ya ƙara kawo kariya. Na'am.